Assalamu alaikum, to barkanku da warhaka. To kamar yadda in mutane suna bibiye da mu a bidiyon mu da muka yi na baya, mun nuna mutane yadda ake rijista na wannan sabon mining da wato ainihin mai gidanmu Oga Lawal Muhammad Lawal ya kawo mana mai suna Imota, wadda suke rabar da wani coins nasu mai suna Otara. So dama mun yi wa mutane alƙawarin cewa za mu nuna mutane yadda mutum zai yi KYC. To kafin mu shiga cikin gundarin bidiyon namu, bari in ɗan yi wani bayani akan yanayin yadda shi wannan mining ɗin yake. Shi wannan mining ɗin nashi, wannan mining ɗin ya sha bamban da Remitano, amma kuma kamar Remitano yake. Inda ya sha bamban da Remitano shine shi suna da ƙa'idan mutum zai hau ya yi danna mining ɗin sau uku ne. Wato ainihin awa 8 ne mining nashi yake ƙarewa. Duk bayan awa 8 mutum zai hau ya danna mining, wato ainihin ya ci gaba, mutum zai yi mining ɗin sau uku. Sannan kuma akwai wani garaɓasa wadda suka saka. Wannan garaɓasan kuma shine bayan kyautan wannan $5 ɗin da za su bayar ɗin, shi wannan mining ɗin da za ka yi na kwana, wato ainihin sau uku a rana ɗin, shi zai dinga ƙara maka gudun mining naka. Ko da ma baka gayyaci wasu ba, mining naka zai dinga gudu. In har ka dage kullum ɗin kana hawa sau uku a rana, to mining naka zai dinga ƙaruwa. Wato ainihin kamar mining power naka zai dinga ƙaruwa, ya dinga sauri. Ina fata mutane sun fahimta. To da haka duk wanda ya buɗe wannan account da wannan mining ɗin, to ya dinga yin ƙoƙari aƙalla a sau uku a rana yana hawa yana danna wannan mining ɗin sau uku a rana, don ganin cewa mining naka, mining power naka yana yin gudu, ka samu coins ɗin da yawa. To wannan shine dai garaɓasan da suka bayar kuma da bambancin da ya zo da Remitano. So sannan wurin KYC nashi yana da sauƙi. In mutum ya shigo cikin wato ainihin app nashi na shi wannan Imota ɗin, in mutum ya shigo kai tsaye, abin da mutum zai yi, zai zo ya danna wannan wurin menu ɗin. Yana dannawa zai kawo shi wannan page kamar wannan yadda kuka ganin nan. To mutum mun tashi yanzu, abin da za mu yi, za mu danna wannan upgrade KYC na wato ainihin level 1. Za mu danna upgrade. Muna danna upgrade zai kawo mu wannan wurin. To wannan wurin yana zai tambaye mu ne, yana son ya yi verifying cewa eh lalle mu ba roba ba ne, mu mutane ne na asali. To mun tashi sai mu danna kan nan. Muna dannawa zai yi searching. In yayi searching sai mu jira. Yana gama searching zai nuno mana wato ainihin wuri hakan nan. Wato sorry, na ɗan tsallake wani wuri ɗaya. Akwai wurin da zai tambaye ku ku saka number waya wanda na tsallake wannan wurin, ban wannan ba. To yana tsallake wannan wuri dai a taƙaice zai wato ainihin baka damar da zaka saka number wayanka da kuma ƙasar da kake. To in ka saka number wayanka da ƙasar da kake, to ta wannan number wayan naka ne za su turo maka number sirri. In kun gani gashi nan a nan suna cewa za su turo mana number sirri ta wannan number wayan da muka sa musu. To mutum ya tabbatar da ya saka number wayan shi daidai kuma ya saka ƙasar da yake daidai, don za su turo maka number sirri guda shida. Suna turowa mutum sai ya zo sai ya ɗau wannan number sirrin sai ya danna a nan. Yana dannawa wannan wurin submit ɗin, kun ga ya ɗan yi duhu hakan nan, ya yi ruwan toka, to zai yi haske. Zai yi haske, haskensa zai yi kaman green hakan nan, zai baka dama sai ka yi submit. Mutum yana submit sai ya ɗan jira, zai yi searching. Yana yin searching zai nuno maka cewa wato ainihin ka riga da ka yi verify success. Ka yi verify na level 1 naka success. To abin da ya zo ma mutum shine mutum zai yi continue, sai ya danna wannan continue ɗin. Yana dannawa zai kawo da shi wato ainihin wannan dai page da muka bari na menu ɗin nan. To a nan wurin kun lura gashi nan KYC level 1 sun ce approved. Wanda a baya kuma za ku ga a gefen nan sun saka upgrade ne. To amma nan gashi nan sun saka a wannan approved. Wato sun riga da mun riga da mun tsallake KYC level 1. Shi KYC level 1 dama number waya ne. To me ya kamata mu yi in za mu tafi KYC level 2? To KYC level 2 mun tashi nan za mu danna. Mu danna kan KYC nan. Muna dannawa zai ɗauke mu ya kawo mu pejin KYC level 2. To KYC level 2 ɗin sai mu zo sai mu danna nan KYC level 2. Muna dannawa zai kawo mu wuri haka. Nan wurin dokokinsu ne wadda suke son mutum ya tabbatar da ya amince, ya gamsu da shi tukunna kafin ya ci gaba. To mun amince, mun gamsu. Abin da za mu yi shine sai mu zo mu danna wannan agree and continue ɗin nan. Muna dannawa zai kawo mu peji kamar haka. To a wannan pejin zai kawo mu sunan ƙasashe ne. To ƙasashen da muke a nan wurin, in mutum ya ga sunan ƙasansa a nan ba sai ya yi searching ba. In kuma mutum bai gani ba zai iya danna nan wurin searching ɗin kamar yadda kuka gani a nan mun danna, mun fara rubuta sunan Najeriya, gashi nan ya kawo mana.
Mun danna kan shi ya mana marking. To, duk ƙasar da kake, in ka tashi za ka iya kai searching sunan shi a nan. In ya nuna maka, sai ka danna kan shi, ka tabbatar da yayi marking kamar yadda kuka ga yayi marking na Najeriya nan. To, mutum yana danna wannan wurin ya marking kan ƙasansa, sai ya danna continue. Yana dannawa abun zai ci gaba. To, a nan wurin nan na so mutane su mai da hankali. Nan wurin ID, wannan ID ɗin nan, wato ainihin premium NIN slip, ba wai standard one ba, premium NIN slip, wannan plastic ɗin shi za a sa musu a nan wurin. Masu passport kuma su dama su ma sun san yadda yake, mutum zai iya amfani da shi. In passport yake da shi, sai ya danna kan nan. In driving license ne, mutum sai ya danna kan nan, ya tabbatar da in ya danna kan abun da yake da shi ɗin yayi good kamar wannan. To, mu muna da takardar ɗan ƙasa ne, premium NIN slip, gashi nan mun danna kan shi. To, muna dannawa sai mu sauko ƙasa nan, sai mu zo sai mu danna continue. Muna dannawa zai ci gaba. To, a nan wurin yana tambayar mu cewa mu ɗau wato ainihin hoton wannan takardar ɗan ƙasar namu. Mu tabbatar da mun ɗauki shi a da clear mai kyau, yanayin yadda za su gani. So a nan wurin sai mu danna wannan capture photo ɗin nan. Muna dannawa, gashi nan a nan wurin ya kawo mu wurin ɗaukan hoto. To, nan wurin mutum a wayan shi zai ga nan zai yi haske. Gashi nan front side, suna cewa mutum ya ɗau wato ainihin fiskan takardar ɗan ƙasansa. To, mutum sai ya ɗauka, zai iya ya tsaye da wayan shi a tsaye, ba sai ya kwantar da ita ba kamar yadda KYC na wato ainihin Pi yake. Shi wannan a tsaye za ka ɗauka, ka tabbatar da wato ainihin wannan ID card naka ya cika wannan filin. Angle nashi na nan ya fito na ID card ɗin, na nan ma ya fito, na nan ya fito, na nan ya fito. Ka tabbatar da ya cika nan gaba ɗaya kuma, amma kuma hakan kuma ka tabbatar da ID card ɗin bai yanke ba. Ka tabbatar da ya cika wurin. Kana tabbatarwa ya cika, sai ka zo sai ka danna wannan ɗaukan hoto ɗin. Kana dannawa za su nuna maka cewa ka ɗan jira na ɗan wani lokaci, za su yi wato ainihin za su yi searching. Sai mutum ya riƙe wayan, ya tabbatar da kuma yana da network mai ƙarfi, sai ya riƙe wayan ya jira zuwa lokacin da za su yi capturing na abun. Suna capturing na abun, abin da mutum zai ga, za su nuna masa cewa "Please wait for some time." Hakan nan za su ɗan yi searching akan abun. Abun yana approving, abun yana approving, yana hawa yana zama, ya riga da ya approving. To shikenan, mutum zai ga KYC approved nashi, ya riga sun riga sun yi approving nashi. In kuma ba su yi approving ba, so in ya je wannan wurin KYC level 2 din ya danna kansa kamar yadda muka nuna cikin bidiyon nan, zai ga a wurin sun rubuta KYC rejected. To, a nan wurin shi mutane su mai da hankali. Attempting sau biyu ake yi, wato ainihin ana gwadawa sau biyu ne. Don haka mutum ya tabbatar da ya yi wato ainihin ya yi ƙoƙari ya yi abun yadda ake so. Sau biyu ake yi. In mutum ya yi sau biyu bai daidai ba, za su yi blocking nashi har sai ya je kan ɓangaren support center su ya yi ƙorafi. Wannan support center nasu kuma ana amfani, ana musu magana ne ta ɓangaren Messenger. Ina fata mutane sun fahimta. Sai ta ɓangaren Messenger ne mutum zai je ya same su ya musu magana. So a wannan dai pejin da na nuna muku na KYC level 2 din, a ƙasan shi a nan mutum zai gani in har sun yi approving, zai gani sun rubuta approved kamar yadda muka gani a KYC level 1. In kuma sun yi rejecting ne, zai gani a ƙasansa rejected. Sannan kuma na ce sau biyu ake gwada. In mutum ya yi sau biyu bai yi daidai ba, za su yi blocking, mutum ba zai ƙara yi ba har sai ya je ya yi contacting na support center su. Na ce kuma support center nasu nan a wannan dai pejin KYC level 2 din, a ƙasa mutum zai ga wurin support center, sai ya danna kan wurin. Yana dannawa zai ɗauke shi sai ya kai shi kan Messenger na wayan shi, Messenger na Facebook kenan na wayan shi. To, a nan ne zai je magana da su, ya musu ƙorafi. Za su tambaye shi abin da matsalansa, ya faɗa musu matsalansa, sannan su samu su wato ainihin gyara masa. Don haka to mutane, in mutum baya son ya je wannan through wannan procedure din, to mutum ya tabbatar da ya yi abun yadda ake so. Sannan kuma sau biyu ake yi, mutum ya tabbatar da na farko ya yi daidai kar ma a je na biyun. Allah Ubangiji ya samu dace.